Na saka kalikina mai ban iko zane zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa.
To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu da arzikin sake kasancewa da juna a wani sabon shirin na wannan rayuwa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye a wannan babban zaure mai albarka inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba. Shirin wannan rayuwa budaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana mai albarka, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsotsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa duniya da lahira. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi da wannan shiri da dukkanin ma'aikatan, dukkanin abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Masu daraja, a daidai wannan lokaci kamar yadda aka sani, a wannan makon zan ce dama muna tattaunawa ne kamar yadda aka sani tare da babbar malamarmu, wato Malama Khadija Muhammad Ɗayyib, wadda kuma ta shigo wannan shiri domin ta bamu gudunmawa sakamakon taro da aka yi. Ta zo ta ƙara bamu gudunmawa akan sanin manufar rayuwa shine ribar zuwanka duniya. Wanda alhamdulillah malama muna godiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Kuma na tabbatar wato malama yanayin ruwa ya dan sa ta tayi tsaiko, bata iya karasowa ba, to duk inda take dai mu ne mata fatan alkhairi, kuma idan Allah ya sa ta shigo za mu dora. Sai dai kafin ta shigo din za mu yi amfani da dama domin mu ƙara tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwarmu. To, kamar yadda wato malama take bayani, ko duk ɗan adam ɗin da ya san misali ya zo duniya ya tabbatar cewa dama akwai muhimmin aikin da ya kawo shi. Sai dai kuma kamar yadda ita kanta malama ta yi mana bayani a cikin wato bayananta, shine mafi akasari mun koma wasan duniya fiye da aikace-aikacen da ya kamata a yi na lahiranmu. Ita dama duniya ana son da ya aika sota kai sota ka sota, ita ma lahira ka sota. Idan ka zo abin da kake nema ka nema, can ɗin ma ka nema, so ake yadda za ka nemi duniya haka za ka nema lahira. Inda hali ma kamata ya ce kafi neman lahira sama da duniya, saboda ita duniya wani abu ne na lokaci, lahira ku abu ne na dindindin. To kamata a ce dagewarka da hikimarka da basirarka da fasaharka da lokacinka ya zama cewa a neman lahira ya fi yawa sama da neman duniya. To kamar yadda muke gani yanzu, mutane da yawa sun mai da hankalinsu akan neman duniya. Kowa ya zai yi kuɗi, kowa Ya zai cuci dan uwansa. Ko abubuwa da yawa zaka ga yawanci daga cikin mutane, al'umma daga ciki. Sai kowa wani abu da yake bani mamaki shine idan ka duba kafafen sada zumunta, idan ka kalli mutum a waya, sai ka ga mutum ya dora Allah ka raba mu da mahassada, Allah ka raba mu da marasa ƙaunar mu. Ranar ni kaɗai ina zaune ce, a wai su kowa a duniyan nan kowa kenan yana da maki, yana da mahassada. To saboda rayuwar kowa irin ya ɗauke ta wani irin abu a cikin zuciya, sai ya tunanin kowa ma haka yake a zuciya, kowa ma kowa sai ya samu wannan. To da ka mai da hankali kai ta tunanin Allah kai kaza, Allah kai kaza, gara ka mai da hankali akan abin da ya shafi rayuwarka da abin da ya shafi abubuwan da zai kawo maka ci gaba duniya da lahira. To mafi akasari kamar da malama ta mana bayani shine mun fi son duniya, muna son ta, ga buri a cikin zuciyarmu, kowa yana da buri, kowa yana son duniya. To amma ya batun lahira wadda take ita ce madawwamiya, ita ce wadda zaka je ka rayu ba a san adadin rayuwar da za a yi a can ba. Dole idan aka ce a taɓa kiɗi kamar da ake cewa taɓa karatu, dole ne idan ka nemi duniya, ka nemi duniya, to ka tsaya kuma ka nemi lahira, ka ga menene makomarka. To abubuwan da yake damu ba mu da manufa. Yawanci haka muke tafiya, ba mu da manufa. Zaka samu mutum tun safe har dare bai san me zai yi ba. Amma yawanci makotanmu da suke san wasu ƙasashe ko wani abu, da wahala ka ji wani zaka ga ya shirya plan din shi ma dai ba Allah ne ka masa wani kaddara ba ko wani abu, abin da zai yi zai tsara rayuwarsa na shekara ɗaya ma ya tsara. Amma mu kwata kwata ba mu da tsari. Mutum ne zai fito tun daga safe zuwa dare bai san me zai ba, bai san me yake ciki ba, bai san abubuwa komai, kawai gashi nan haka yake tafiyarsa, haka yake ta rayuwarsa. Shi yasa da yawa mutane da yawa a 'yan ƙasashe da dama suka yi gaba, suka fi mu, suka wuce mu, saboda ire-iren waɗannan abubuwan da suke faruwa. Da haka Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah ya sa abin da aka faɗa mana wanda muka ji daga bakin manya-manyan malaman mu za mu yi amfani da shi domin mu samu dacewa duniya da lahira. A kamar yadda na gaya muku cewa malama dama tana kan hanya, kuma alhamdulillah malama ta samu damar karasowa. Malama, a madadin masu sauraro da daukacin abokan aiki mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri na wannan rayuwa. Ya ruwa, an tashi da ruwa da al'amura?
Alhamdulillah sosai yau kan.
Na'am, to malama, yau ma gashi Allah dai ya ƙara kawo mu, Allah ya ara mana rayuwa, mun ƙara shigo a cikin kuma shirin wannan rayuwar.
Godiya ta tabbata a gare shi.
Na'am, to Allah ya ƙara annabi daraja alaihi wasallam.
Sallallahu
To malama, kowa ya san maudu'in da muke. Muna maudu'in mu ne akan sanin manufar rayuwa, shine ribar zuwan ka duniya. To mun ɗauko bayanai, mun shiga cikin bayanai. Ina ga tun da dama mun ɗan ci lokaci, watakila mu ɗora akan bayanan da muke yi domin al'ummar tamu, ɗaliban naki duk muna kusa, kuma mun hallara mun nutsu mu ji abubuwan da za a ƙara ɗorawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ‘Yan uwa masu sauraro, fatan alkhairi da yawa tare da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. To a gurguje, kamar yadda uwa Asma'u ta faɗa min ci lokaci, zan ɗora insha Allah daga abin da na faɗa jiya akan abin da na faɗa jiya. Kamar in ba ku manta ba, jiya ne magana akan mataki na farko na rayuwar ɗan adam, wanda sanin waɗannan matakai su ne hanyar da mutum zai san wace manufa ce ta kawo shi duniya, kuma su ne hanyar da mutum zai ci ribar zuwansa duniya. To mataki na farko mun yi magana a kansa. Bari na faɗi mataki na gaba saboda mu daɗa fahimta, cikakkiyar fahimta. To mataki na biyu bayan rayuwar ciki shine rayuwar mutum ta duniya. Ita ce wannan rayuwar da muke ciki a yanzu. Nake ciki, kake ciki, kike ciki, saboda kowannen mu a yanzu a raye suke, muna raye. To abin da za mu fara fahimta shine tsarin da Allah ya yi wa rayuwar duniya za a rayu a cikinsa. Tsari ne Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara yadda za a rayu a cikin duniya. Rayuwa ce kamar yadda na faɗa tun farkon shimfiɗa ta, rayuwa ce ta kai kawo, ta fafutuka, ta wahala. To subhanallah, Rayuwa ce wacce wato take cike da abubuwa maras subhanallah kala-kala masu nauyi a zuciya. Wato subhanallah, yadda Allah subhanahu ta'ala ya tsara rayuwar duniya, rayuwa ce wadda dole sai ka nema abu. Idan kuma ka nema, neman ma aiki ne, wajen yin amfani da shi ma aiki ne. Wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu ta'ala, nan gaba zan zo na faɗa. Hatta abinci bayan ka neme shi, to kuma sai an zo an sarrafa shi. Bayan mutum ya nemo kuɗin da zai sai abincin, an sai abincin, to ana buƙatar kuma abincin ba zai ciwo a Sai an masa ɗawainiya.
Sai an mai ɗawainiya shi ma. Ƙwarai kuwa.
Haka rayuwar duniya aka tsara ta, amma akwai hikima. Bayan haka rayuwa ce wacce take cike da baƙin cike, baƙin ciki, duk irin matsayin da mutum ya kai. Baƙin ciki bai san mai mulki ba, baƙin ciki bai san mai ilimi ba, baƙin ciki bai san ba ruwansa da kowa. Rayuwa ce wacce haka yanayin ta yake, amma akwai maganinta.
Haka.
Maganin irin wannan yanayin shine imani, zan zo in faɗa a nan gaba. Bayan haka rayuwa ce wacce take cike da takaici da gajiya. Duk irin ƙarfin halin mutum sai ya gaji da rayuwar nan. Gajiyar zuciya, gajiyar jiki, tun ana yi da ƙarfi ƙarfi.
Duka Wallahi haka ne malama, sai ka gaji.
Subhanallah,
Sai ka gaji. Yanzu malama ki duba da safen nan, wallahi da ƙyar na motsa.
Sosai.
Na gaji. Amma dai hakan dai Eh, tunda wannan
To kuma a yanzu ma fa gajiyar bata zo ba. Subhanallah, saboda da jinin ƙuruciya da me, gajiyar fa bata zo ba.
Gaskiya kan bata zo dan ba a fara komai.
Lokacin kuma da gajiyar gaskiyar za ta zo.
Inna lillahi.
Ba ma zai yiwu ma fitar ba.
Kana kallo zaka haƙura.
Kana kallo.
To gara ka ba da gudunmawa kama tun da lafiyarka.
Yawwa. To subhanallah, bayan haka tana kuma kewaye da zaluncin azzalumai. Haka take duk yanda.
Kamar yadda yanzu na gama magana malama, kowa sai ka ga mai kunya mai da hankali a neman duniya, kaga wannan yayi postin maki na kaza, masada na kaza, wayaye kaza, kowa kai ta mamaki.
To ai shine problem din. Fafutukar wannan abin shi ya mantar da mu komai, ya rufe mana ido.
Kowa ke jin haushin kowa.
Bayan ɗimbin aikin kuma da yake gaban mu.
Subhanallah.
To duk yanda mutum ya kai da wayo da dabara, wallahi sai an zalunce shi. Kawai dai abin da mutum zai ɗauka shi kai ya zalunci.
Gaskiya ne.
Kuma ya yi yanda zai yi kar ya bari a zalunce shi, amma fa ya sani duk irin kaucewarsa sai an zalunce shi.
Ya iya ƙoƙarinsa ba. Shi gaskiya ya tsaftace zuciyarsa, sai Allah ya taimake shi, ko da zaluncin ya zo sai Allah ya kawo mai tallafi.
Kuma yawwa, sai zame masa kuma wata kafara kamar yadda a nan gaba zan faɗa.
Haka.
Sannan rayuwa ce wata Allah subhanahu wataala ya tsara ta ana rashin lafiya. Duk yanda mutum ya kai da lafiya tsawon lokaci, wani lokaci rashin lafiya zai cafke shi.
Ya kai ka ƙasa ƙwarai.
Wani lokacin ma subhanallah mutum zai ta dakon cuta, yi ta dakon cuta, haka rayuwar take har rayuwar ta ƙare.
Allahu akbar.
Sannan bayan wannan rayuwa ce wadda Allah ya kaddara a cikinta ana tsufa. Duk irin kyan mutum, duk irin ƙasaita gayansa da iya kwalliya da me, wata rana in ka kalle shi wallahi in kana da tausayi sai ka yi hawaye.
Wata mata malama ta zo nan kamfanin wajen manajan mu haka. Wata tsohuwa ce, amma kina kallon ta kin san yar gayu ce, yar gayu ce.
An ci duniya.
Sai nake gaya wa sai nake gaya shi manajan namu, nake cewa za ka riƙe wani in kaga wannan mata, ya ce i, na ce to zan baka, an ji ba kaɗan zan gaya maka. Sai da sai ke tambaya ta, sai ki ce to kaga yadda ta tsufa ɗin nan, yar gayu, na ce to haka zaka gani in na tsufa, yar gayu za.
Kuma subhanallah, kin san me, da za ta nuna gayinta na da kawai sai ta baki dariya.
Kai wallahi.
Yanzu da za ta zo ta maimaita wannan, ta dan sa jan baki ko ta dan sa wani abu, kawai sai zama abin dariya.
Sai tunda ya wuce.
Ya wuce.
Ya wuce, kuma ba a kansa ake ba.
Ina, ya wuce. Kawai sai a dinga ɗaukan ta kamar wani irin kamar mental problem ne i da i sosai.
Kowa zamanin sa Yanzu ki duba iyaye da suka gayu, wando a ɗage ga gashi. Yanzu kaga ba wanda zai yi wannan gayan.
Sosai. Kuma suna maimaita wannan yanzu sai kawai sai an ba su magani.
Sai an kai, sai an dangana da magani, gaskiya ne malama.
To haka Allah subhanahu wataala ya tsara rayuwar, wato duk yanda ƙuruciya ta kai da gayu da ƙasaita jin ƙarfin ƙuruciya, a hankali a hankali sai tsufa ya zo ya riske ta in mutum ya rawar rai. Bayan kuma tsufa sannan da canje-canjen halitta, kaga mutum sibil da fatar shi lafiyayya, amma sai kaga ta tattare.
Wallahi malama.
Subhanallah, fata ta tattare, fuska ta tattare, abubuwa daban-daban, magana ta canja. Duk irin yadda mutum ya kai a tsaye kyaf, Sai kawai kaga yayi doro.
Ya an yi doro fa. Inna lillahi wa inna ilaihi
Doron dole. Wani lokacin ma idan gabar ta kage, shikenan an sunkuya kenan.
Ba An sunkuya.
Ba a tashi.
Ko kafa ta riƙe ana tafiya sai an zauna an huta. Kai.
To wannan shi ne yanayin da Allah subhanahu ta'ala ya tsara rayuwar duniya da shi.
Allahu akbar. Akbar.
To subhanallah, bayan haka tsarin da rayuwar duniya take tafi a kai, wato ita taɓa kalashi ce. Subhanallah, duk yanda daɗin ta yayi, kamar ka taɓa kala Wallahi kawai zai tafi.
Sai ka lashe.
Escaping zai yi.
Inna lillahi.
Kamar baka taɓa ci ba. Don haka a hirɗin mutum da saɓan Allah akan ya faranta wa zuciyarsa.
Gaskiya.
Don duk abin da duk daɗin da ya ji yanzu zai zo ya tafi.
Ai ni ma malama abin da yake damuna ne komai sai ya wuce.
Sai ya wuce.
Yanzu yaushe muka fara shirin nan? Duk sun wuce.
To subhanallah.
Ga yau ɗin ma.
Yau kwana ta uku kenan.
To da za ta wuce kuma ta wuce kenan.
Ta wuce kenan, ba ta ba.
To komai duk shi sa duk abin da kai haƙuri da shi mai wucewa ne.
Mai wucewa ne.
Daɗi baya tabbacewa ko haka wahala.
To subhanallahi, haka rayuwar duniya take, duk wani abu sai ya zo ya wuce. Sannan kuma akwai wani tsari na yau gare ka gobe ga ɗan uwanka.
Dan uwanka.
Za ki ga ciwar mutum yanzu ya tashi ya irin ya fafutuka a sai fili, a yi gini, a tsara yadda ake so a yi rayuwa. Amma sha Allah sai kiga idan Allah ya kaddara abin zai koma hannun wani, saboda ba mulkin shi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Da kanshi zai dinga nema ya ce da Allah ku taya ni da addu'a gidan nan ya siyu.
Zai saida.
Wallahi zai siya.
Rayuwa ta canja.
Eh, ya ta canja. Ko kuma kawai an ɗauke shi daga hannunsa an ba wani.
An ba wani.
An ba wani.
Allahu akbar.
To haka yake. To subhanallahi, idan ma ba haka ba, yana cikin gidan yana jin daɗin sa yana da komai, rana ɗaya kawai idan rayuwarsa ta ƙare sai kaga an ɗauke shi. Shikenan sai ya bar wannan kuma sai zama gado.
Sai zama gado ma a zo ana rigingimu malama.
Ana ta fafutukar ya za a yi ma a karyar da shi a siyar. Subhanallah, haka rayuwar duniya take.
To Allah ya sa mu dace malama, bar mu karɓi saƙon talla alabashi idan mun da sai mu ɗora dan wannan tafiya yau.
To subhanallahi, waɗannan yanayai da rayuwar duniya ta ƙunsa, subhanallahi, yanayi ne wanda idan mutum ya kalle su ba wanda zai burin a ce ya dawwama a duniya.
Gaskiya.
To akwai hikimar Allah subhanahu ta'ala na kasancewar haka. Amma kafin na faɗi hikimar, zan faɗa mana za mu tafi ga mataki na uku. Muna tafiya ga mataki na uku. To idan na zo na faɗi hikimar, kowa subhanallahi zai fahimci hikimar Allah ta sanya rayuwar duniya a wannan yanayin. Mataki uku na rayuwar ɗan adam shine rayuwar barzahu. Subhana rabbi.
Wanda kowa yake tsoranta.
Mutum,
Bai san san da zai za wannan ba.
In aka ce barzahu, wato tsakankanin duniya da lahira.
Ai kana jin barzahu ka san wani loko aka tafi.
Wallahi.
Barzafa kuma aka yi wani hu a ciki. Ai ka san ka shiga tsakiya.
An bar duniya. An bar duniya ba a kai lahira ba.
Subhanallahi.
Alhajis, haka Allah subhanahu wa ta'ala ake cewa min wara'ihim barzakhun, shamaki tsakanin duniya da lahira.
Tsaka tsakiya kenan. Inna ilaihi raji'un.
Dan haka wanda ya mutu ba wai a lahira yake ba, a barzahu yake. Ita ce rayuwar kabari.
Shi bai je lahira ba, shi baya duniya.
A, bai je ba. Ai ba a yi tashin kiyama ba. Sai an tashin kiyama tukunna lahira za ta Za ta fara.
La ilaha. Za ta tabbata.
To subhanallahi, wannan rayuwa ta kabari, rayuwa ta barzahu, rayuwa ce miƙaƙƙiya doguwa, wadda idan muka auna ta da ta duniya ba magana awo. Saboda yanzu idan muka tuna waɗanda suka mutu tun lokacin Annabi Adam, ina suke? Suna barzahu. Da haka iya tsawon lokacin ta Allah subhanahu ta'ala kaɗai ya sani, saboda shi ya san lokacin da zai tashi kiyama.
Gaskiya duk wannan abu da ake da hasashe ne.
Hasashe,
An dai faɗi dai irin lokuta dai da ake ta tunani kamar yadda
Rayuwar barzahu ita Allah ne san adadin yadda mutum zai yi. Rayuwar ciki kuma Allah Ubangiji ya fahimtar da bayinsa, ɗa yana iya wata 7, yana iya wata 9, cikakke wata 9 ɗa zai yi. Rayuwar duniya kuma gwargwadon yadda Allah subhanahu ta'ala ya rubuta maka kwanakin da mutum zai yi, shi ma ba a bayyana shi ba.
Haka. Amma dai mana ba kai 200 ba. Ba za ka kai 150 ba.
Yawwa, duk irin shekarun da kai musamman ma Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam daga 60 ne zuwa
100 ce dai haka da ɗoriya. 70.
To subhanallahi, wannan rayuwa yan uwa, a nan nake so mu tattara hankalinmu. Idan na faɗe ta, na faɗi hikimar rayuwar duniya, da izinin Allah daga yau Allah zai magance mana fitintunin da muke ciki. Rayuwa ce mai ƙaƙƙiya, rayuwa ce wadda ake yi, wato kowace ta bambanta. Rayuwar ciki ga na faɗe ta, rayuwar duniya na faɗe ta, ita ma kuma rayuwa ce ta daban. To ita wannan rayuwa ta barzahu ita ce cikakkiyar amsar rayuwar duniya.
Idan biki manta ba, Asma'u,
Abin da ka ebo daga nan a can zaka
Jiya abin da na faɗa, Allah subhanahu ta'ala ya gatanta ɗan adam da iyaye. Abin da ya ba su aiki shine su tarbiyyantar da shi akan ya san Allah subhanahu ta'ala, ya san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma ya san abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da shi, sannan su ɗora shi akan yi aiki da shi. Waɗannan abubuwan guda huɗu. Don haka da zarar mutum ya dira barzahu, yana dira barzahu, saboda an ba shi wannan aikin, abin da farkon abin da za a tambaye shi kenan. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ya ce idan aka binne mumini, a tathul mala'ika, wato mala'iku za su zo masa. Waɗannan mala'iku kuma siffarsu yadda Allah subhanahu ta'ala ya halicce su, shadidanil intihar, wato masu tsananin tsawa ne. Aswadani azraqan, baƙaƙe ƙirin ne ga kuma shuɗayen idanu. Fa subhana rabbi. Mun san waye mala'ika. Mala'iku wata halitta ce ta Allah masu girman gaske. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa suna da fuka-fukai gwargwadon yadda ya halicce su da su. Uli ajni hatin mathna wa thulatha wa ruba. Wasu suna da biyu, wasu suna da uku, wasu suna da huɗu. To subhanallahi, fuka-fikin mala'ika guda ɗaya idan ya shimfiɗa shi saman gaba ɗaya zai tokari saman duniya. To akwai mala'ikan da yake da fuka-fiki guda 600. Wannan zai nuna mana girman mahaliccinmu da ƙudurarsa, da shi ba abin wasa ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ga mala'ika Jibril da fuka-fiki guda ɗai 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 har 600. To waɗannan fa mala'ikun su biyu su za su zo, su ne aka wakilta su, aka halicce su saboda wannan. Suna zuwa cikin kabarin idan aka binne mutum. Kuma kan mu manta ɗan uwa, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa idan aka binne mutum, fa innahu yasma khafaqa ni'ali ashabi, yana jin sawun tafiyar takalmin abokanansa da suka binne shi. Wato yana jin sawun waɗanda suka binne shi, yana jin sawun tafiyar su rab rab rab. Ku tuna wannan lokaci, ba za ka iya fitowa ba, kana ji. Kuma a ranar babu wata magana sai abin da ka tafi da shi. Baka san kowa ba, sai dai idan ka kyautata mu'amalarka da mahalicinka, to kai ne ko komai. Ba subhanallah, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idan suka zo, ga yanayin yanda suke, shadidan intar, masu tsananin hantar, haka aka halice su, ba wani wai suke wa wannan wannan ba. Fayantahirani, sai su hantare shi, wato sai su zaunar da shi. Idan suka zaunar da shi, kun ga wannan duka shirin da aka yi wa mutum, hadda kulli hadda waye, za su zaunar da shi. Abinda kawai farko za su tambaye shi, man rabbuk? Kin tana abin da na faɗa jiya?
Haka ne, na tuna.
Waye ubangijinka? Kun gane ko? Ka san ma'anar, ka san wannan a duniyarka? Man rabbuk.
Ba zuwa kai kawai kai zaman ka da baro.
Ha. Suna cewa idan mumini ne, ya yi imani da Allah, ya ba Allah da abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya zo da shi, zai ce rabbi Allah. Fa yaqulani lahu, sai su kuma ce masa, wa ma dinuk? Zai ce addini na shine musulunci. To a wata ruwayar kuma applied question za su yi masa, su ce ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, me za ka ce game da mutumin da aka aiko a cikin ku? Duba, kun ga ba straight ya faɗa abin ba. Applied one, sai ka yi aikin za ka gane. Ana cewa mutumin da aka aiko a cikin ku, ka san wa aka aiko daga a cikin ku? Saboda haka nan da nan mumini sai ya ba da amsa.
Za a juye tambayar.
Eh, juya ta za a yi. Nan da nan mumini zai ba da amsa, ya ce huwa rasulullah, ya faɗa Annabi alaihi salatu wasallam ne, ya ce ya zo mana da mai ja'ana bil bayyinat fa saddaqna, ya ba da amsa cikakkiyar amsa. A wata ruwa ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya maimaita shahadar da ya a duniya, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam. Sannan su ce wa ma amaluk? Sai su ce sai wa ma amaluk, menene aikinka? Sai ce qara'atu kitaballah fa amantu bihi wa saddaqat.
Na karanta littafin Allah sai ne imani da shi kuma na gaskata shi. To, ‘yan uwa, idan mutum ya amsa waɗannan tambayar guda huɗu, kun gani, man rabbuk, wa ma nabiyuk, wa ma amalik, wa ma dinuk, wannan shine abin da dama aka aiko mu a duniya don mu yi shi. Fa yunadi munadin minas sama, daga sama sai ai kira, an sadaka abdi, bawana yayi gaskiya. Sai a ce fafrishuhu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa daga aljanna. Subhanallah, kabari muna ganin cewar muna tsoron shi, muna tsoron shi. Kabari alkhairi ne ga mumini, wajen hutu ne. Sai ce fafrishuhu min aljanna, ku yi masa shimfiɗa daga aljanna. Waftahu lahu baban min aljanna, ku buɗe masa wata ƙofa daga aljanna, kamar window a buɗe wa mutum ƙofa.
Sha iska.
Faya atihi min rauhiha wa tibiha, hutun aljanna, ƙanshin aljanna sai dinga tahowa. Sannan sai a buɗa masa kabarinsa iyakar idan ganinsa, sannan a haskaka masa kabari. Kar ku manta jiya ne magana yanda yanayin rayuwar ciki take da kuncinta da takurewarta da duhunta, kamanceceniya su ɗaya da kabari. Amma kuma rayuwar ciki Allah ya ba wa ɗan adam tallafi. Shi an sa shi a haka ne, an halicce shi a ciki ne ba don azabta shi ba. Ita kwa rayuwa ta kabari rayuwa ce ta sakamako. To wannan shine abin da zai wakana takaitacce kenan ga mumini. Insha Allahu nan gaba zan dan faɗaɗa saboda hadisin dogo ne. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa wa amma abdul kafir aw al fajir, a wata ruwaya ma al munafiq, wato bawa kafiri ko fajiri, a wata ruwaya ko munafiki, idan aka binne su waɗannan mala'ikun suka zo musu su hantare su a zaunar da shi. Ana zaunar da shi ce man rabbuk, zai ce ha ha la'adri. Haka wannan harafin ya zo a hadisin, ya ce bai sani ba, ha ha la'adri. Su ce wane ne annabinka? Ya ce ha ha la'adri.
Duka dai.
A ce menene aikinka? Ha ha la'adri. Bai san annabinsa ba. Saboda me? Saboda zai ce sami'tu nasa yaquluna shay'an faqultu, na ji mutane suna faɗar wani abu ne ma na faɗa. A dunkule ya ji cewar ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine manzo, shi ma ya bi mutane na faɗa. Wato faɗa da baki babu maganar aiki bata kai zuci ba. Don haka a wata ruwaya aka ce munafiki. Munafiki shine wanda a fili yake bayyana addini amma ban da zuciyar shi. Zaka ga cewar da zarar wani abin addini ya taso
shi ne akan gaba, ita kankai ta tunanin, Suna da yawa kan gaskiya, Allah ya tsare.
amma babu a zuciya. To subhanallahi, ba zai iya amsawa ba, kawai ha ha la adri. Fa yunadi munadin minas sama, sai mu kira ya kira daga sama, an kadab, yayi ƙarya. Sai a ce fafrishuhu minan nar, ai masa shimfiɗa daga wuta.
La hawla wala quwwata
Wa albisuhu minan nar, ku sa masa kaya na wuta.
La hawla wala quwwata.
Shi ma wancan mumini za a ce wa albisuhu minal janna, ku sa masa kayan aljanna. A ce waftahu lahu baban minan nari, ku buɗe masa wata ƙofa daga wuta. Fa ya'tihi min harriha, zafin wuta sai dinga taho masa, wa samumiha, subhanallah, da hucinta. Wata wasa ce yan uwa. A mataki na huɗu za mu ji ɗan kaɗan daga cikin mai wuta. To wannan a takaicen takaicewa kun fahimta kafin na buɗa shi nan gaba, shine abin da rayuwar barzahu ta kunsa da farko kenan. Wannan interview ɗin da za a yi wa mutum kenan, kowaye in ya ji. Abin da zai tsirar da kai, abin da kai a duniya, abin da zai tsirar da kai yanda ka rayu a duniya. Ashe kenan to mu dawo kuma mataki na biyu na rayuwar duniya. Wato kasancewar Allah subhanahu wata'ala ya yi yanayin rayuwar duniya a yanayin da na faɗa, alkhairi ne ga wanda ya imani da Allah. Bari ne mana wani albishir kafin na tafi wani magana. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa A cikin hadisin Abu Hurairah da Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara musu yadda. Muslim ya rawaito hadisin. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ma yusibul muslim min nasab wala wasab, wato duk wani abu da zai samu dan adam na musiba ne, na bacin rai ne, kowane yanayi dan adam zai shiga na rashin jin daɗi. Daga ƙarshe sai yake cewa hatta shauka, hatta ƙaya ta soki mumini, sai an kankare masa, sai ya zame masa kafara, sai an kankare masa laifinsa. Kun ga kenan rayuwa yanda take kasancewa a cikin bacin rai, duk yanda ka yi za ka tashi kana walwala, amma a cikin sakan kuna sai ka ga wani abu ya bata maka.
Sosai.
To subhanallahi, ba ma haka ba, yanzu hatta muna cikin hasken nan sai kawai shikenan dip sai a ɗauke wuta.
Sai ɗauke.
Wannan zai so sa mana rai.
Sosai. Za mu ji wani
To sai ya zame mana kafara. To kai ka wanda ake yi a rayuwar duniya, umarnin da Allah subhanahu ta'ala ya bamu ƙarƙashin imani da shi kenan, ƙarƙashin aikin Annabi alaihi salatu wasalam, ƙarƙashin shari'ar da Allah subhanahu ta'ala ya bawa Annabi alaihi salatu wasalam, wannan shine guzurin da zaka iya rayuwar barzahu. Saboda haka idan Allah subhanahu ta'ala ya ce maka yi kaza, wannan guzurin ka ne na barzahu. Kuma idan kai wannan abin, part of wannan abin, ɓangaren wannan abin, wani abu daga cikin wani shi zai taimake ka iya rayuwa hayatu tayyiba, kamar yadda na faɗa jiya. Wato subhanallahi, imanin da kai da Allah shi zai sauƙaƙa maka rayuwa, ya zama na cewar duk irin halin da ka shiga, ka san kawai me recording ake na lada, recording ake na lada, amma ba a hana ka kuma kai fafutukar fita daga cikin wannan halin ba. Kamar mutum yana rashin lafiya, yana cikin ibada, amma ba a hana shi fafutukar neman maganin da zai rabu da wannan rashin lafiyar ba. Kana rashin lafiya kana samun lafiya, kana samun lada, kana neman magani, wato shi sababi ne, amma ka dogara da mahaliccinka, shi ma ibada. Ka warke, ka gode wa Allah, shi ma ibada. To abin da za mu fahimta yan uwa, waɗannan abubuwan da suke gabanmu, wato idan muka dubi wannan tambayoyin kabarin, sai mu kwatanta su da fafutukar da muke ta neman duniya. Kun ga a cikin wannan tambayar ba wanda za a binne a ce menene qualification ɗinka?
Ba wannan labarin.
Ba wannan labarin. Wace takarda ka samu ta karatu? Babu. A ce kantinka nawa ne a kasuwa?
Ba labarin.
Ko kadarorin nawa ka mallaka? Wace irin mota kake hawa? Wane iri ne tsarin gidanka? Kuma wane filota a wane filota ka gina shi?
Yaya rayuwa ce ta duniya.
Rayuwa ce ta duniya. Babu wannan. Wace irin mace ka aura? Yar faran nan ce ko yaya? Ƙasashe nawa ka tafi? Haka kema wa kika aura, mai babban aljihu, mai faran mota, mai babban mai farin gida? Babu wannan tambaya. Ƙasashe nawa ka ziyarta ko ƙasashe nawa kika ziyarta? Babu wannan tambaya. Wace irin kaya kike sa, sufa kike sa ko lace ne, wane ne? Babu wannan tambayar. Idan muka duba kuma waɗannan su ne abin da muke fafutuka fafutuka iya da gumi da subhana rabbi.
Ne dai sutura, gida, mota,
shikenan.
Muhalli.
Ba za a ce abinciccika kala nawa ka ci ba. Babu wannan. Saboda idan muka fahimci wato makasudin zuwan mu duniya me kenan, mu zo mu yi wa Allah subhanahu ta'ala bauta.
Tunda akan ta ya halicce mu.
Akan ta ya halicce mu. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Amma bautar Allah ba ta hana ka ka ji daɗin rayuwar duniyar ka, ba ta hana ka. Saboda ita kanta bautar idan mun gane ita ce ni'imar.
jin daɗin
Ita ce ni'imar da ita ake zuciya take kwanciya.
Sosai.
Da ita subhanallahi jiki yake kammaluwa ya
kamala. Ko damuwa ce kai sallah zaka je ta ni'ima inda ka yi ta cikakkiyar sallah da ake.
Kana kabbartawa kafin kai sallama, subhanallah, in dai ta gaske ce ka manta da wannan, sai dai kuma an jima ya dawo.
Ya dawo.
To shi ma kuma mumini ya san cewar ibada yake yi. Kuma kamar yadda na faɗa a farko, duk lokacin da mutum ya ga wani abu ya zo masa ya far masa, to sai binciki kansa. Me ya sanadi?
Gaskiya.
A ina ne na samu cikas a tsakanin ma'ana a dangantaka ta da biyayya ga Allah? Mene wa kaina aika aika? Da zarar mutum ya gane ya tuba ya koma ga Allah, wallahi yan uwa, ina tabbatar mana ciwar wannan, kun ga halin da muke ciki, wallahi la'azim, Ko dukkaninmu ba a koma ga Allah ba, individually kowane ɗaya daga cikinmu ya gwada ya gani. Billahi azim ya daina wannan kukan da hawayen gefen nan mai zafi ya daina.
Zafi fa. Yanzu rana wata mata malama da ta zo ta yi kukan, ta yi kukan, kowa sai da ta sa shi kuka. To yanzu kaga irin wannan kukan dole ai ka koma gefe ka tsaya ka gani. Ka ga menene wace irin matsala.
Kuma kin san kukan ba zai magani ba?
Ba zai ba.
Kawai dai ta zubar da wannan hawayen ne kafin wani ya bubbugo kuma.
Ha.
Ba zai yi ba. To ni tsoron da nake ji Asma'u, wannan fa duka yanzu gashi ta zo ta same ku te kuka, kun taya ta kuka, to a lahira wa zai taya ka kuka?
Babu. Kowa ta kansa yake gaskiya.
Yanzu kamar wanda aka binne shi a kabari, wa ya san ma abin da yake ciki?
Ana barowa ma malama kowa ya manta da zancen Yanzu ki duba ma ko ita kanta mutuwar malama.
Ya manta.
Da idan aka yi mutuwar nan fa sai a yi wajen wata ɗaya ana jimanta ta. Amma yanzu kwana 2 kwana 3 ana kwana 3.
Ba kwana 3 ba, a makabarta ma za ki ga abubuwan da ake yi.
An dawo ana ta hira na ciniki nawa an komai, to an dacewa fa kai ma fa to wannan ma ya ishe ka ishara cewa kai ma an ka tafi an manta da kai. To ka mai da hankali kai abin da ya kamace ka a rayuwa.
Za ka ga irin ma dressing din da ake na zaman karɓan mata aziya na daban ne. Kai kuma kana can kai ka sano.
Wallahi kai ka sano. Yan uwanka da kake tunani ko yan uwanka a ciki ma wanda su dan tsaya, in kana da iyaye ne za su tsaya su yi jimami saboda wannan ƙauna take ciki.
Kuma baki sani ba Asma'u, wannan jimami ba zai dada maka komai ba, baka san ma na yi ba. Yanzu kamar misali macen da aka riƙe hannunta ne aka shiga da ita labarum. Ki yi tunanin jimamin waɗanda suka rago ta san suna yi?
Wallahi ta sani ba, ana cikin tashin hankali.
In ihu za su dinga yi.
Ba ita ina wannan ihu ma ta zame mata masifa.
Za ta ce ma a matsan mata da su, a matsan mata.
Sun dame ta. Gaskiya ne.
Subhanallah, ƴan uwa mu tausaya wa kanmu, mu tausaya wa kanmu.
Allah kai mana da kyau.
Mu tausaya wa kanmu iyakar tausayawa. Saboda haka na ce shi wannan kamar wannan topic din ba buƙatar kwana 4 yake ba, jiya nake faɗawa Asma'u. Wato sai a yi shekara 2 ana buɗe shi yadda mutane za su iya fahimtar shi. Kana fahimtar shi ka huta. Duk wani abu da ka kalla subhanallahi ya baka tsoro, to kana da abin da ya fi shi tsoro. Da haka kawai sai ka kaskantar da shi.
Gaskiya.
Ɗazu ina baku assurance ɗin cewar kowannen mu ya gyara alaƙar shi da Allah, wallahi zai sha mamaki.
Zai ga abubuwa suna tafiyan masa daidai da ya duk wannan waiwai ɗin da ake kai ba za ka yi ta ba.
Yawwa, babu.
Ka nutsu
Saboda kada mu manta arziki a hannun Allah subhanahu ta'ala yake. Yana nan bai ƙare ba, sai dai ma wanda baka san adadin shi ba.
Tunda tun kan halicce ka
Amma Allah subhanahu ta'ala yana iya janye shi ga wanda ya so, musamman mai taurin kai masaɗi. Wallahi sai ya bashi kawai wanda tun da shi halittarsa yayi, wanda yake ba kowa da kowa, kafiri musulmi khalas ku je ku samu, saboda shi mawadaci ne. Amma specific kwanciyar hankali da irin arzikin da dan ba zai samu ba. Kuma a kullum abin da zamu gane yan uwa, arziki ba wai sai kana da kuɗi a hannu ba ko ɗaya. Wato wata ni'ima ce da alkhairi da albarka, yawa, contentment, Allah Ubangiji ya baka
ga na komai, ga na 'ya'ya, ga na kwanciyar ga na mata, ga maza.
Yanzu idan kika duba kika gani yanayin rayuwar, subhanallah, kowa ya zame kowa fitina.
Shine malam.
Zaki ga abokan irin ma'aurata kowa ya gaji ta kowa.
An gaji wani irin zama ake Wani irin zama ake, mijin baya jin daɗin, matar ba ta jin daɗin, jin daɗin, kuma ba su da wata makoma.
azaba fa. kuma bai da yanda zai ba ta
In gidan ta tafi ita ma ba da daɗi take ba, in ya rabu da ita shi ma ya tafi shi ma ba daɗi yake da zai ƙara rafko wata a nan ma su zo
haka dai. Kullum wannan wasiƙar jakin fa ake.
Ha.
A yi ta da dare, a yi ta da rana.
Malama yana ta ƙure mana, mun ki samun maslaha, mun ki samun mafita, mun ki koma ga Allah.
Yawwa, to Wannan kana faɗuwa kuma shikenan an gama.
muna ta budin buduma.
Me kai fafutuka game da al'amarin lahirarka? Idan aka ce maka me aikinka, me zaka ci? A ina ka karanta littafin Allah kai imani da shi? Waɗannan abubuwa guda huɗu yan uwa su ya kamata mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu a kai, kuma kowannen mu ya san su. Ilimi ne ƙasaitaccen ilimi fa. Ilimi ne ƙasaitaccen ilimi, sai a yi shekaru mutum yana koyarsa, amma kuma subhanallah duk mutumin da ya fara koyo yana cikin alkhairi. Saboda wanda ya himmata yana koyan addini, ko da a ce mutuwa ya akan wannan, Allah subhanahu ta'ala zai masa fadala, ko da bai kammala bai mutu. Wajibin mu sai mun tashi waɗannan abubuwa guda huɗu. Shi za mu ɗora 'ya'yanmu a kai, shi za mu sani, muna sani shi kenan mun san mahalicinmu, mun san kanmu. Ba zai yi wa a ce akan abin duniya wanda zai iya gushewa ba, wahalar ta ba wahala ba ce.
Wahalar ta ba wahala bace, insha Allah nan gaba zan zo in buɗe abubuwan.
Allah ya sa mu dace malama, ga lokaci ya ƙara kwararowa ko waya ma ba mu samu mun ɗaga ba. Wannan gwalagwalan bayanai da ake ta yi, ai gara mu tsaya mu nutsu mu fahimci abin da ake tattaunawa, domin wani ina ga sai dai mu ɗora gobe mu ga yadda kuma Allah zai ƙara. A bari dai za dai mu dora gaskiya mu ga abin da
me fahimtar ko mu karɓi waya mu ga me fahim
Yauwa, in ya so da hali sai mu ƙara ci gaba mu ta yi har mu ga inda ya kamata mu dan tsaya domin mu samu masalaha. To malama, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna.
Amin. Ki ma gode wa Allah saboda wannan.
Abin da muka yi Alhamdulillah.
Wallahi ina ta tunanin wannan abin, wasu ma suna yi. Wato kawai Allah ne ya soki da alkhairi sai kin sami ki wannan tunanin.
Gaskiya ne malama.
Wallahi.
To Allah ya saka da alheri.
Shekaran jiya nake tunanin nan.
Allah sarki. To Allah ya sa mu dace. Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a yau. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓen harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. To kamar yadda aka ce masu ciki musu addu'a Allah ya sauke su lafiya. To a madadin ita kanta malama Khadija Muhammad Ɗaib da ta kasance da mu, Allah ya saka mata da alkhairi, da dukkanin abokanan aiki da muke tiritiri don ganin wannan shiri ya zo gare ku. Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye.